Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Suna Gidan Sarauta kashi na 22. Wanda marubuciya Zina ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Shafa bayan ta Asiya ta dinga yi cike da tausayawa sai da ta tabbatar ta daina kukan, sannan ta ce, "Asma'u, ɗago ki ji." Ɗagowa ta tana kallon Asiya ɗin a hankali Asiya ta fara magana. "Asmi, ban san gaskiya ba akan wannan saurayin, tunda ni dai a iya sani na Almustapha ba mutumin kirki ba ne, tunda kowa ya san da hakan. Sannan direct ba zan musaki in ce Almustapha ba mutumin kirki ba ne, saboda yawanci a gidan sarauta akwai sarƙaƙiya da al'amari da ba kowa ya san da shi ba. Gidan sarauta na kama yana iya cutar ka ya juya maka baya a gidan sarauta. Ma wanda baka taɓa tunanin zai cuce ka ba shi zai cuce ka. Kin san saboda me duka suke haka?" Jijjiga kai Asma'u ta yi alamar a'a bata sani ba. Riƙo ta Asiya ta yi sannan ta ce, "Dukansu suna faɗa ne akan kawai sarauta, akan mulki. Wani kuma damuwarsa ya zamanto shi ne a kusa da mai mulki, wata kuma damuwarta ta auri mai mulkin. Haka zalika wasu burinsu su sa baki ciki a rayuwar masu kusanci da mai karagar mulki, tunda su ba za su samu ba. Gaskiya iya sani na da kuma yanda na karanta littattafai da kuma yanda nake kallon fim na sarauta, wannan shine yake faruwa, Asma'u." Ɗan numfasawa ta sannan ta ce, "So a wannan kes na Almustapha zan iya cewa duk wani abu da yake kawai dai ana kulla mai shi ne abin da na yarda da shi. Shi ya sa iya shawarar da zan baki a matsayina na yayarki shine ki cire Almustapha a ranki. Bayan haka kada ki sake soyayyar shi ta shiga ranki. Ko da ma yana son ki kina son shi, rayuwarku tare abu ne mai kamar wuya, saboda kin san Daddy ba zai taɓa yarda ba. Na biyu kuma mutanen gari da wani ido za ki kalle su. Na uku, ba kya tunanin rayuwarki da 'ya'yanki? Me zai faru, me mutane za su ce? Wahala za ki saka su ciki saboda gaba ɗaya an ce ba haramtaccen ɗa ne. Kin ga kenan 'ya'yanku su ne za su zauna cikin tsangwama domin babansu ba ta hanyar aure aka same shi ba. Ba za su taɓa jin daɗin hulɗa da jama'a ba. Kada ma mu kai ga wannan maganar. Yanzu Daddy ran shi a ɓace yake da mu, kamata ya yi mu nemi hanyar faranta mishi. Hanya ɗaya da za mu sa ya yafe mana shine mu yi abin da ya saka mu yi. Shi ya sa ni a gani na yanzu ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. Maybe Daddy ya fasa aura miki wanda ya yi niyyar ma." Tunda Asiya take magana a taku. Ta ƙure mata idanu. So Asiya tana da hankali dama. Asiya tana magana cikin nutsuwa kamar haka. Tabbas ta ji daɗin canjin da ta gani a tattare da yayar tata. Sai dai ba ta tunanin shawarar ta ko ɗaya ta yi tasiri a cikin zuciyarta. Asiya da ke gefe ne ta ce Aisha da ke gefe ne ta ce, "Asiya, maganar ki gaskiya ne. Ni ma shawarar da na so ba ta kenan. Ki ci gaba da addu'a. Allah ya zaɓa muku abin da ya fi alkhairi shine kawai. Don Allah ki kwantar da hankalinki. Almustapha kuwa abu ɗaya za ki mishi shine addu'a ba kuka ba." Gyaɗa musu kai kawai ta yi yayin da ta suka ci gaba da bata shawarwari. Daga ƙarshe suka takura ta ta ci abinci ba wai don tana son cin abincin ba.
Tunda Malam Hudu ya kira shi ya faɗa mishi halin da ɗan uwan shi yake ciki, ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Nan ya faɗa ma Dad. Dadi ɗin ya shiga tashin hankali sosai kafin ya dube shi ya ce, hakan yana nufin ya kamata mu tafi kafin ranar Alhamis, cewar Dad ɗin. Suleiman ne ya ce, "No Dad, in dai baka gama shirin tafiya ba zan tafi, in ya so sai ku taho ranar Alhamis ɗin." Dadi ya ce, "Gobe Laraba, mu tafi goben gaba ɗaya." Girgiza kai Suleiman ya kafin ya ce, "Ya Almustapha yana buƙata ta, ban san me Amira take ciki ba, na san za ta damu. Zan bi jirgi na tafi, in ya so sai ku taho a private jirgin Abba sabida Afiya." Dafa shi Dadi ya yi kafin ya ce, "Ba zan hana ka ba, Allah ya kai ka lafiya, mu ma gobe za mu hau hanya insha Allah." Gyaɗa ma Daɗin kai ya yi jiki ba ƙarfi kafin ya tashi ya tafi ɗakin shi cike da damuwa. Ba zai iya zama wani lokaci ba, dole ya je ya kubuto ɗan uwan shi. So maman shi ta yi amfani da abin da yake ba gaskiya ba a kan ɗan uwan shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai taɓa yin da na sanin yin zina ba sai yau, domin an yi amfani da abin da ya yi Allah ba ma ɗan uwan shi wanda bai ji ba bai gani ba. Limshe idanun shi ya yi jiya an kwankwasa ƙofar ɗakin shi, cikin kakkausan muryar shi ya ce, "A shigo." Sumayya da Afiya ne suka shigo. Afiya ce ta ce, "Ni kam zan bi ka ya Suleiman." Sauke idanunsa ya yi a kanta kafin ya ce, "Ki haƙuri, gobe kuma za ku taho. Ya kamata na tafi, akwai abubuwan da zan ji da su." Goge ‘yar ƙwallarta ta yi kafin ta ce, "Na yarda da kai 100% yaya Suleiman." Sumayya ce ta ce, "Ni ka tafi ma, daman ka takura min da yawa, har da wani cewa wai ba a shiga Najeriya da English West." Murmushi yana kallon yadda take magana kafin ya ce, "Okay, haka ma kika ce. Ai dai na san ke za ki fara yin missing ɗina." Harara ta kai mai kafin ta tashi ta ce, "Ni na ma fasa ta yayanki shirya kayan nashi, ya ɓata min rai." Dariya Afiya ta kafin ta ce, "Ni dai ba ruwana da kanki ma za ki dawo." Fita ta tana bubbuga kafa, binta da kallo yana murmushi kafin Afiya ta shiga da mashi kayan shi. Har airport suka raka shi sai da jirgin su ya tashi. Sannan suka dawo gida su ma don ƙarasa nasu shirin zuwa Najeriya washe gari. Magajiya na zaune cikin bahon wankanta tana ɗan shan ɗumi kafin bayanta su zo su yi mata tausa. Banɗaki ne babba wanda yake ɗauke da swimming pool daidai gwargwado wanda magajiyan ke wanka cikin shi. Sai wani lumshe ido take yi hankali kwance, kamar an ce ta buɗe idanunta ta yi arba. Kamar an ce ta buɗe idanunta ta yi arba da wani ƙaton maciji daga can gefe yana ta jujjuya kai. Take jikin Magajiya ya shiga ɓari kafin ta saki wani irin ihu. Bata ma san sanda ta fito cikin swimming pool ɗin ba tana ihu maciji. Bayanta da ke ɗaki suka haɗa turarurrukan da ake mata wanka da shi suka shigo ban ɗakin a guje. Ɗalewa jikin Hindatu Magajiya ta yi tana ihu har da hawaye. Wallahi maciji ya ta shiga nuna musu da hannu. Ƙarasawa ɗaya daga ciki ta yi cike da tsoro, amma ita bata ga komai ba. Hango wata baiwar suka yi cikin banɗakin tana haki, cikin sauri suka ƙarasa wajenta suna lafiya. Cike da ruɗani ta ce, "Na shiga na ɗauko kasko a cikin wannan ɗakin. Na fito kenan na hango maciji yana shirin kai ma uwar gijiya hari. Shi ne na yi ƙoƙarin jefa mishi kasko, kawai sai na ga ya ɓace." Magajiya da ke jikin Hindatu daga ita sai ɗan ƙaramin rigar wanka a jikinta. Ta ce, "Ni dai in ce na ga maciji." Sannan cikin ruɗani ta shiga kalle-kallen gefenta tare da taɓa jikinta don ji take kamar macijin zai ɓullo a jikinta tunda an ce ɓacewa ya yi. Me hakan ke nufi? Macijin daga ina yake? Ta yi maganar cike da ruɗani. Bayanta ne ganin yadda Magajiya ta ruɗe suna son yin dariya amma babu halin yi don su ma sun san sauran.
Hindatu ne ta yi ƙarfin halin cewa uwar gijiya ta mu koma ɗaki. In ya so sai a kira a zo a duba ko ina. Cike da tsoron Magajiya ta ce hakan za a yi. Nan suka fice ta nemi kaya ta saka. Kafin aka je aka yi kiran dogarawa. Zuwa suka yi suka duba ko'ina amma ba su ga komai ba. Cike da tashin hankali da al'ajabi ta samu gefen gado ta zauna. Allah ya taimake ta babu baƙi a ɗakin. Talatu ce ta ƙaraso kusa da ita tana uwar gijiya ta kin fasa yin wankan ne? Wani irin harara ta kai ma Talatin kafin ta ce wankan ya ci uban shi don uwarki. Kai a ƙasa Talatu ta shiga ba da haƙuri. Magajiya ko kallon inda take ba ta yi ba, ita tunaninta ɗaya waye zai kama ta maciji cikin ɗaki. Don ta kowane fanni na ɗaki babu ta inda maciji zai iya shigowa. Tabbas wani ne ya shigo da shi, to wane ne shi? Shi ne tunani tunda wanda take zargi ma ba sa cikin masarautar, ta riga ta kore su. Cikin sauri ta zabura ta tsaya, zuciyarta na wani irin bugawa. Ba dai wani na shirin illata ta ba ne a cikin masarautar. Talatu ne ta ce waye zai miki haka uwar gijiyata? Ban sani ba Talatu. Talatu ta kuma cewa na ga dai baki da makiya ne. Cike da ɓacin rai Magajiya ta nuna kanta kafin ta ce ina matar sarki zaki ce bani da makiya. Tsabar kwakwalwar taki yanzu juyewa ta komi. Ta ce ya haƙuri uwar gijiya ta, cewar Talatu kafin ta fice ta bar ɗakin. Don ta lura ran Magajiya a ɓace yake sosai. Tunda ta yi da sallar isha'i ta kwanta kan sallayar tana juye-juye har ta samu bacci ya ɗauke ta. Sai dai abin mamaki mafarkin Mustapha ta yi an saka shi cikin wani kogo ana ta bugun shi yana ihu yana taimako neman taimako, gashi kogon duhu ne da shi haka iya ganin baka iya ganin komai. A zabure ta tashi tana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Taɓa fuskar ta ta yi ta ji wani irin gumi na keto mata. Gaba ɗaya jikinta ya jiƙe da gumi. Da ƙyar ta iya tashi ta kunna wutar ɗakin. Agogon jikin bango ta kalla ƙarfe 3:06. Banɗaki ta shige ta ɗauro alwala ta dawo ta tada sallar. Tana kai ma Allah kukanta a lokacin sallar asubahi ya yi. Sai da ta yi sallar asuba sannan ta naɗe sallayar. Komawa bakin gado ta yi ta zauna tana tuno mafarkin da ta yi. Idan ya zama gaskiya fa, idan mafarkinta gaskiya ne, idan Almustapha na shan wahala kamar yadda ta gani, yaya za ta yi? Jin hawaye ta yi suna bin kuncinta, ya kamata ta ceto shi tunda babu mai taimakon shi. Ya kamata ta ba shi kariya ta ɗauke shi daga wajensu. Maybe ya samu sauƙi a cikin al'amuran shi. Wata zuciyar ce ta ce mata ta yaya Asma'u, ta yaya za ki taimake shi bayan baki ma san ina suka kai shi ba? Yanda fili ta furta me yasa nake tsoro ne? Wata zuciyar ce ta dinga ce mata saboda kina son shi Asma'u. Kina son shi, duk wanda kake so ba za ka taɓa son ganin shi cikin damuwa ba. Da wannan tunanin ne zuciyarta ta dinga ingiza ta, ta ɗau mataki. Duban agogo ta yi ta ga ƙarfe 5:15. Tashi ta yi ta leƙa window, still gari da duhu. Kuma daman su Daddy in sun fita masallaci ba sa dawowa sai gari ya waye in rana ta ɗan fara fitowa. Buɗe ƙofar ɗakin ta ta yi bayan ta ɗauki kuɗi a cikin durowa ɗinta. Cikin sanda ta fita har falo. Duk wuta a kashe kuma babu motsin kowa. Don daman Ummi ke da kirki, don haka tana ɓangaren Daddy. Ko da ta isa bakin gate ɗin Allah ya taimake ta baba mai gadi bai dawo daga masallaci ba. Don haka ta fice daga gidan. Tafiya ta dinga yi cikin sauri sai da ta yi ma unguwarsu nisa sannan ta tsaya tana dube-dube. Ko Allah zai sa ta samu abin hawa, duk da kuwa ta san ba wai an cika samu ba ne a irin wannan lokaci.
Ci gaba da tafiya ta yi can Allah ya taimake ta ta samu tsayar da shi, sannan ta faɗa masa unguwar Santi Suwaiba har ƙofar gidan ta yi mishi kwatance ya kai ta. Ba shi kuɗin ta yi ya tafi ba ta tunanin za ta iya zuwa gidansu Aisha. A yanzu tunda ta ce mata gidansu Amira na gefen nasu ta hannun dama kawai sai ta shiga ƙwanƙwasa ƙofar ba tare da ta yi wani tunani ba. Amira da yanzu ta idar da sallah ta jana buga ƙofa ta taho ta buɗe duk da kuwa tana mamakin wane ne zai buga musu ƙofa da asubar Allah. Arba ta da fuskar Asma'u duk da kuwa gari bai gama haske ba ta gane ta. Ta ce Asma'u ke ce a gidanmu yanzu? Cike da damuwa ta ce na zo wajenki ne mu je mu yi saving ɗin yayanki. Yanzu ne damar mu kafin gari ya gama wayewa. Ni ban san kan masarautar ba. Cike da mamaki Amira ta ce kamar yaya ban gane ba. Ta ina kike tunanin za mu iya taimakon shi? So kike a kashe ma Asma'u? Ki haƙuri gaskiya zan iya ba zan iya kasada da rayuwata ba. Ba zan goya miki baya mu je tare ba. Ina ganin sabida baki san magajiya ba ne shi yasa kike neman ki sa rayuwarki a cikin haɗari. Cike da damuwa Asma'u ta riƙo hannun Amira ta ce insha Allahu babu mai ganin mu. Ke kam ki zo mu je. Jijjiga kai Amira ta yi sannan ta ce Asma'u baki san me kike faɗa ba ne shi yasa. In ba mu sa kanmu a wahala ba muna iya ƙarasa yaya Almustapha a cikin wani wahalar. Wanda ki koma gida kada a neme ki. Idan Asma'u ya ciko da ƙwalla sannan ta ce ba zan koma gida ba sai kin zo mun je abin da ya sa nake binki sabida ban san kan gidan ba ne ba, ban san inda aka sa shi ba. Jiki ya sanya Amira ba ta ranta ya so ba ta ce mu je don a ganinta. In bare za ta iya wannan jarumtakar ma ɗan uwanta me yasa ita ba za ta iya ba. Ina zuwa bari na faɗa ma Aisha tana bacci a ɗaki. Dan zara idanu Asma'u ta yi kafin ta ce kar ki ce mata muna tare please, kuma ke ma kar ki ce mata ga inda za ki je, kawai ki ce mata yanzu za ki dawo. To kawai Amiran ta ce mata kafin ta ɗauko hijabi ɗin ta fito bayan ta yi ma Aisha magana don yau ma a gidansu ta kwana. Mashin suka tara aka kai su har masarautar ba su samu wahalar shiga ba kasancewar an fara taron biki sosai. Ita dai Amira sai cewa take ita fa tsoro take ji ba za ta iya ba tana tsoron magajiya. Ƙwarin gwiwa Asma'u ta dinga bata har suka fara doso wajen lokacin gari ya haske sosai. Hango dogarai uku suka yi sun zagaye wurin amma dukansu a kwance suke suna ta shata ta bacci. Cike da ƙwarin gwiwa Asma'u ta ce kin ga bacci ma suke yi dukansu babu wanda zai kula da mu. Cikin sanda suka ci gaba da tafiya har suka shiga wajen. Asma'u hawaye ne suka ci gaba da bin kuncin ta ganin gurin wa zai ce mutum na zaune a ciki fi sabilillah. Ai ko dabba ba a bar shi yayi rayuwa cikin wajen nan ba bare mutum. Rusasshen guri ne ko ina a wawwatse ga wasu ciyayi a wajen da sun tsiro har sun bushe gurin da yayi kamar bola. Amira ne ta goge nata ƙwallar kafin ta ce mu yi sauri mu je wajen shi kada a kama mu. Gyaɗa mata kai Asma'u ta yi kafin suka shiga wani ɗaki a wurin. Daman gidan ko rufi babu. Can suka hango shi zaune fuskar shi yayi jina-jina jikin shi ko riga babu. Ya jingina kan shi waje ɗaya idanun shi suna rufe wanda za ka yi tunanin bacci yake amma ba baccin yake ba. Da gudu Amira ta wajen shi tana kuka tare da faɗa a jikin shi. Fama mai taban jikin shi ta yawan da ya sa shi yin saurin buɗe idanun shi amma sai bai yi magana ba. Asma'u ta lura da ta hakan ne tana hawaye ta ƙaraso kusa da ita ta ce, Amira kin ji mai ciwo, kin fama mai ciwo. Cikin sauri Amira ta tashi daga jikin shi kafin ta shiga yi mishi sannu. Tana jin jikin nashi, tana bin jikin nashi da kallo. Ta ce sanniya Almustapha. Asma'u kuwa zuwa ta yi ta bayan shi ta shiga cin kunce mai igiyar hannun shi tana mu fita daga nan kafin su tashi.
Amira ne ta zo ta taimaka mata suka kunce hannun shi da ya kumbura tsabar irin ɗaurin da suka yi mai. Juya baya ta yi kafin ta ce taimaka ya tashi Amira. Lumshe idanun shi ya hankali don baya jin zai iya tashi a hankali Amira ta ce ka tashi mu tafi. Ya Almustapha kallon ta ya kafin ya ce ku bar nan wajen ba na son su gan ku. Cikin sauri Asma'u ta ce tare za mu tafi kuma ba za su gan mu ba da yardar Allah. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce babu inda zani. Sakin baki ta yi tana kallon shi. Me yake nufi duka wannan abin da suka sha wahala a banza zai tafi? Zuwa ta cikin sauri ta tsuguna gaban shi don Allah ka tashi. Baka ganin irin illar da suka yi maka kuma fa ba su da niyyar barinka. Don Allah don Annabi ka tashi mu tafi. Ta kara shi maganar tana goge kwallar ta kallon ta ya tsaya yana yi tare da mamakin ya aka yi ta san halin da yake ciki kuma mai ya kawo ta. Ba tare da ya sana yana son ya yi magana ba ya ce wannan hawayen na menene? Bayan haka wannan kulawa duk ta mecece? Yanda ya magana sai da ya sa tsikar jikinta ya tashi don ko Amira da ke tsaye ba ta ji me ya ce ba. Kallon cikin idanun shi ta ba tare da ta san amsar da za ta ba shi ba. Da ƙyar ta iya ɗauke fuskarta kafin ta ce ni ma ban sani ba, yanzu ba lokacin ja in ja ba ne ba. Lumshe idanun shi ba tare da ya ce musu komai ba Amira ce ta ce ni daman na sani ba zai taɓa ba mu haɗin kai ba. Baki san ya Almustapha ba ne da muka samu ya dube mu mu ji daɗi. Kala Amira Asma'un ta yi ba tare da ta san abin yi ba. Can kuma ta samu waje ta zauna gefen shi sannan cikin kuka ta ce shikenan ai ni ma idan halin yake so ya nuna ni na fi shi ma idan bai tashi ba babu inda zan je ni ma. Buɗe idanun shi ya yi ya ɗaura su a kanta saurin sauke kanta tai don ba ta son su sake haɗa idanu. Mai da kanshi ya yi kan Amira ki ba nan wajen yanzun nan ke da kika kawo ta ki ɗauke ta ku tafi. Cike da damuwa ta ce ka yi haƙuri ya Almustapha amma ba za mu iya barin ka cikin wannan yanayin ba. Wani rara ya daka mata ya sa ta saurin juyawa tana cewa Asma'u tashi mu tafi. Suna cikin haka ne suka ji an buɗe ƙofa. Ba ƙaramar rudani suka shiga ba dukkaninsu Amira ta fara salati tana shi kenan nami ya ƙare. Almustapha duk da zafin da yake ji a jikin shi ba zai iya bari a gansu ba cikin sauri ya tashi ya kama hannayensu. Suka yi cikin wani ɗaki da ke ɗauke da katakwaye an jibge. Bayan katakon suka shiga suka ɓuya kafin ya musu alama da hannun shi kansu ya shiru. Asma'u da ke gefen shi ne ta ga kafar shi na zubar da jini ya taka kusa. Hawaye ne suka zubo mata rara ya daka mata wanda ya sa ta haɗiye kukanta. Suna jin suna ta neman su babu inda ba su shiga ba a gidan. Kafin ɗaya daga cikinsu ya ce ƙila baya cikin nan ya gudu don haka suka fita cikin sauri don dubawa. Sai da suka tabbatar dogarayen sun fita kafin ya ce su fita su tafi. Make kafaɗa Asma'u ta yi wani rara ya sake daka mata. Ya sa ta saurin bin bayan Amira ba tare da ta shirya ba. Ta yanwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam mu kwana lafiya.